An dai raba na'ura mai kwakwalwan ne ga jami'an adana bayanai guda 291 na ƙananan asibitocin kwanciya na jihar Jigawa ta cikin wani shiri mai suna Impact bisa kulawar Bankin Duniya domin inganta kiwon lafiya a matakin farko. Shirin bayar da kwamfutocin wani tsari ne na zamanantar da aikin lafiya wajen adana bayanan marasa lafiya, bibiyar ayyukan likitoci, tura bayanan ma'aikatan lafiya da tabbatar da sahihan bayanai a fannin kiwon lafiya. Da yake jawabi, gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya jaddada manufar gwamnatinsa a fannin inganta lafiya duba da muhimmancinta, tare da bayyana irin nasarorin da aka cimma a ɓangaren kiwon lafiya, wadda dama yana kunshe cikin manufofin gwamnatinsa guda 12. Ya kuma yaba ma'aikatar lafiya da hukumar lafiya matakin farko ta jiha bisa irin ƙoƙari da jajircewa da suke nunawa a wajen gudanar da ayyukansu.
The distribution of laptops to 291 health information technicians across the 291 health facilities spread all over the 27 local government areas in Jigawa State is a clear demonstration of our commitment to the strengthening of our health system by equipping our health workers with the necessary tools. In particular, this will ensure that data management and quality assurance become integral part of our health system.
Da yake nasa jawabin, kwamishinan lafiya na jihar Jigawa Dr. Abdullahi Kainuwa ya bayyana cewar gwamnatin jihar Jigawa ta samu gagarumar nasara a fannin inganta kiwon lafiya a jihar, duba da irin ayyukan da aka kaddamar irin su samar da cibiyoyin wankin koda kyauta a garin Hadeja da Ringim da Gumel da Kazaure da Dutse. Sannan an bayar da kwangilar gina sabbin manyan asibitocin kwanciya a Ringim da Kafin Hausa. Sannan gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauki fiye da ma'aikatan lafiya guda 1,000, duka dai domin inganta aikin lafiya a faɗin jihar. A nata jawabin, shugabar kula da shirin na Impact a jihar Jigawa, Dr. Mariya Ibrahim Ringim, ta bayyana rabon na'urorin a matsayin wani tsari da zai taimaka wajen inganta harkokin aikin kiwon lafiya matakin farko wajen tattara muhimman bayanai waje guda tare da alkinta su a guri ɗaya kuma cikin sauƙi, inda ta kuma yabawa gwamna Namadi bisa irin taimako da kulawa da yake basu da kuma yaba sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke tallafar su.
The successful collaboration between the World Bank, the Impact Project team, and our state government exemplifies what has been achieved when we work together towards a common goal, ensuring quality healthcare for all. Sustainability is a key focus for us as we look forward to continue to the future.
Nasara Rediyo ta samu jin ta bakin wasu daga cikin jami'an da suka sami wannan na'urori.
Suraju Abubakar daga Bamai na Primary Healthcare, Birnin Kudu Local Government, Jigawa State. Tabbacin insha Allah ta'ala wannan kwamfuta za mu yi amfani da ita wajen haɗa data da kuma turo ta akan lokaci da aka buƙata a yi insha Allah ta'ala. Ayyukan da za mu yi daga ciki kamar ayyuka ne wanda muke gabatarwa a asibitittuka ɓangaren, kamar yadda shi mai girma gwamna ya bayani kan cewar za mu haɗa data akan harkar marasa lafiya, mata masu haihuwa, masu mata masu juna, ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5, masu hawan jini da duk ayyuka wanda yake na mataki namu, to za mu yi amfani da su domin haɗa data domin mu turo ta state insha Allah ta'ala.
Muhammad Sa'id Limawa daga Dutse a jihar Jigawa.